Allah gafarta malam, kashe kuma kuna ɗana kiwo.
Eh wallahi, jiya ne na shiga kasuwar dabbobi na siyo su, zan yi kiwon su. Me ke tafe da ku, samari?
Allah gafarta malam, wannan mutumin da ka gani ba ƙaramin mashushi ba ne ba. Wannan mutumin shine damfar hukumar 'yan sanda da rana tsaka. Wato Allah gafarta malam, muna ofis muna aikin kare al'umma da dukiyoyinsu. Wannan bawan Allah ya zo. A lokacin ba kowa a ofis, daga ni sai Kofiral Tukur, wai ya kawo ƙara wani mutum, mutumin ya dake shi, sannan ya kwashe masa waya da kuɗi. Bayan mun gama ɗaukan statement ɗinsa, na ce to lallai wannan kes ne da bai kamata a tsaya ɓata lokaci ba. Na wa shi wanda ya kawo ƙaran nan mu tafi ya nuna mana inda criminal ɗin yake. Lokacin DPO sun fita da motar ofis, sai na yanke shawarar na to mu ɗauki motar DPO. Muka tafi da shi a motar DPO don ya nuna mana inda criminal ɗin da ya masa haka yake. Zuwan mu ke da wuya ya mana 'yan dabarbaransu na 'yan damfara, ya karɓi motar DPO, wai zai ƙarasa wajen shi, saboda idan muka je da shi yana hango mu zai gudu, amma idan shi kaɗai ne ba zai gudu ba. Ya yi min 'yan dabarbarun da suke na 'yan damfara, ya karɓi motar DPO, wai da zummar idan ya je zai 'yan dabarbaru criminal ɗin ya shiga cikin motar, shi kuma yana shiga cikin motar sai ya rufe ƙofofin motar, sai ya danna min honni, kuma sai in taho da gudu mu kama shi. Abinka da jajirtaccen ɗan sanda, sai na amince masa, ɗan shegen nan ashe ɓarawon mota ne. Ai ko yana jan motar nan ban sake ganin sa ba sai yau Allah ya bani ikon kama sa. Kuma daman DPO kwana 2 ya bani, idan ban dawo da shi ba to a bakin aiki na, kuma ba fansho ba gratuity, kuma yau ne wa'adin kwana 2n nan zai shiga. Amma ala gafarta malam, ka duba ka gani. Na kama wannan kasurgumin ɗan damfarar, na yi waya ofis na she a kawo min mota na tafi da shi ofis. Buɗar bakin DPO ya she ko in kawo shi ko kar ma in kawo shi, wai ni ta shafa. Allah cikin ikonsa na nemi taimakon mutane. Da tsiya-tsiya muka tafi da bawan Allah nan ofis ɗinmu. Abin takaici, muka daki mutumin nan akan ya faɗi gaskiya amma ya ƙi. Ba irin dukan da bamu yi wa mutumin nan ba akan ya faɗi inda ya kai motar DPO, ya ƙi ya faɗa. Ran DPO ya ɓashi, ni ma raina ya ɓashi. Muka ga ba abin da ya dace illa mu kawo shi gurin malamai. Saboda mun yi iyakacin bakin ƙoƙarinmu ya ƙi ya buɗe baki ya yi magana. Mun dakar, mun dakar, amma ya ƙi ya buɗe baki. Ba za ka faɗi gaskiya ba ko? Ka gani ko? Muka tun da ya gagare mu, gwara mu kawo shi gurinka, ka yi amfani da laƙaninka ko zai buɗe baki ya yi bayani. Gaba ɗaya ya hargitsa mana ofis, ya burkita kowane jami'in da yake ofis ɗinmu. Kaga barin irin waɗannan mutanen a doron ƙasar nan ba ƙaramin haɗari ba ne. To mutumin da ya damfari hukumar 'yan sanda, uban waye ba zai damfara ba? Akaramakallahu, ka yi amfani da irin salonka ka matsa mana shi ya faɗi inda ya kai motar DPO kawai.
Ɗan sanda, ka zo inda buƙatar ka za ta biya. Idan ku ya gagare ku, ni bai isa ya gagare ni ba. Ta yi lagwai, ta yi lagwai, ta yi lagwai, ta yi lagwai, ta yi lagwaigwai. Ku rufe idanunku.
Munafiki, rufe idonka.
Har ta yi lagwai, ta yi lagwai, ta yi lagwaigwai. A'a, kai ƙarya ne.
A'a, malam, ina hularka da rawaninka?
Jakar uban nan kai yasa, ina ragunan nan suke?
A rada ɗan damfarar nan ya feshe. Har, amma gaskiya mutumin nan ba ƙaramin ɓarawo ba ne. Ko ta ina ya bi?
Daman baki ku haɗa don ku zo ku min sata ko?
Haba, amma Allah ya wadaran wannan ɓarawon.
Bakin ku ɗaya, macuta ɓarayi, kun haɗa baki don ku zo ku damfare ni ko?
Ya za a yi kuma mu haɗa baki da wannan ɗan iska?
Na san ka sarai munafiki, maƙaryaci, da yaushe ka zama ɗan sanda? Dube ka sama da ƙasa, haka 'yan sanda suke shiga.
A radon Allah ɗan sanda ne ni, kwana-kwanan nan aka ɗauke ni aikin ɗan sanda. Kai, wannan ɓarawo ya saka ni a masifa. Shi kenan, bari na kira DPO a waya.
Ba ni wayarka.
Wai da na kira maka DPO don ka tabbatar.
Na ce ka ba ni wayarka ko na tsine ma ka zama kunkuru.
Yi haƙuri. To bari na je na kira maka DPO.
Ba inda za ka je, a nan za ka tsaya, ka maye gurbin ragunan nan da abokinka ya sace min, har sai ɗan iskan abokinka ya dawo min da raguna na da rawani na.
Gafarta malam, ka shirya ni daga wannan sabgar taku, ni ba ruwana, ka ga tafiyata.
Ni za ku raina wa hankali, ƙananan arna shaiɗanu.
Wato ainihin ku suburbuɗa mana subscribe, sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin ɗora sabuwar ɗauka.